Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci, malam. Amin, na gode. Tambaya ta anan ita ce, mahaifina ne ya auri wata bazawara. Me yasa zaka ce bazawara? Ya auri wata mace mana kawai, zaka ce wani abun nan. Ko ka dan saje ka ce kawai BZ, ka dan ɓoye haka. Ai za mu in gaba da BZ, kaga za a sa wasu a rikici, ba za su gane ba. Ana dan ai malam mai kawa'idi ya ce wa sirru fi ma yusarru fihi. Tunda matar babanka da suka ce ba mahaifinka ne auri wata mace ko wata baiwar Allah ne, ka dan saya, amma ka ce mahaifinka ya auri wata bazawara haka, abu ɓoro-ɓoro haka kawai, ba wani ɗan sirri a cikinsa da sirkawa. To bari ɗan gyara maka. Ya ce tambaya na ana ita ce, mahaifina ne ya auri wata baiwar Allah, kuma matar tana da yarinya da ta haifa a wani gida. To yanzu ni zan iya auren yarinyar kenan ko kuma? Da fatan malam zai sha ruwa lafiya. Wato kai kana so ka aura kake cewa bazawara? Wannan akwai ka da ɗan rikici kai. Ai inda na san su sai na sa an sa sai ka tuba, sai in je in ɗan rikito maka abun, sai ka zo ka ɗauke ni a matsayin lauya, na je tukunna na ma kamun kafa. Ga inda haka ne ma, inda na san ƙarshen tambayan haka, ai da sai a ce babana ne ya auri wata mata a matsayin babarmu, sai ka ɗan yi haka tun daga tambayan sai kai kamun kafa, wata baiwar Allah mai amana da gaskiya da sanin ya kamata. Kaga in ta ji amsa tambayar za ta san wannan ɗa da albarka yake. Shin akwai aure tsakaninsa da yarinyar ko babu? Wanda zai amsa dole sai ya amsa da ilimi.